عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ حضوري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. قل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ka gaya ma sahabbai ka ce masu adi'ullaha, ku bi Allah, wa adi'ur rasula, ku bi manzon shi. Ar-rasulu huda Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku bi manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, in sun bijira sun ƙi imani, asaluhu in tawallaitum, saboda khitaba ce manzon Allah kai da su, adi'ullaha wa adi'ur rasula wa in tawallaitum, to sai Allah ya yi iltifati ya koma yana magana da gaiba. Fa in tawallau, in sun bijiriya, in sun bijire sun kibinka, kaga kamar ya zamo an dan masu alkunya, ba ce in kun bijire kun kibe shi ba, sai ce fa in tawallau, in sun bijire, to an yi iltifati dan a sa alkunya dan kada a ci masu fuska. Ai in tawallau, in tatawallau, in kun bijira kun kibin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa inna ma alaihi ma hum bil tablighi, abinda ɗaya an bisa ga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine i da manzanci. In ya iya to wannan kuma ku kuka sani, shi ya sauke nashi nauyi. Wa alaikum ma humiltum min ta'atihi, ko kuma abin da ya wajaba akan ku yana nan akan ku na wajabcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma umira illa bit tabligh, ba abin da aka hore shi da shi illa ya yi da manzanci, wa qad ballaga, kuma ya iyar. Shi yasa ga duba aka cewa mun shaida cewa ya yi da manzanci, ya sauke amana, ya yi jihadi fi sabilillahi har mutuwa ta zo mishi. Fa huwa fa'ala ma alaihi, in manzo Allah ya iya kuma ya iya, in ya ida aikin da aka sashi ya sauke nauyin shi, baki ya ba alaina na hannu, mu kuma abin da an wajibi kanmu na biyayya gare shi da biyayya ga Allah da tabbatar da bin addinin Allah, to ya wajaba shi ne ya saura gare mu. Yana banahu, in mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ataina bima alaina, mun zo da abin da yake wajibi akan mu. Wa man lam rasula, wanda kuma yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad baqiya ma alaihi, abin da wajaba gare shi ya sauran mashi, wato ma'ana dan kan shi. Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka ce ya iyar kuma ya iyar, amma sa karɓar shari'a da shigar da shari'a ga zuciyar mutum ba aikin manzon Allah ba ne alaihi salam, kuma Allah ba zai tambaye shi ba cewa ba abin da wajaba gare ka illa i da manzanci ko mun shaida ka iya. Amma rasulu, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqad adda wajibahu sallallahu alaihi wasallam, ya sauke wajibin shi wanda Allah ya dora mai. Wa in tudi'uhu, kaga an dawo ga mukhataba. Wa in tudi'uhu, in kuka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tahtadu, to za ku shirya tabbas. Man arada al-hidayata falyattabi' ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, mai son mai nuhi shari'a to wajibin shi ne ya bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tariqul najat fi babil ibadati mutaba'atu rasul sallallahu alaihi wasallam. Fi babil ibadati wa mutaba'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam.
Dariqun najati, hanyar tsira duniya da lahira, fi babil ibadati, yana cikin babin kayi ibada, bayan ibadar ba kuma mutaba'atin rasul, da biyan manzon Allah cikin ibadar nan sallallahu alaihi wasallam. Komi ƙoƙarin ibadarka, komi yawanta, in bata zamo tana biyayya ga koyarwar manzon Allah ba alaihi salam, ba ruwan Allah da ita. Dalili ko Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ce masu in dai har kun zamo kuna son Allah, to ku zo ku bi ni, in kun bi ni sai Allah ya so ku. Ashe in kuna son Allah ba ku bi ni ba, in ji manzo Allah alaihi salam, Allah shi ko ba zai so ku ba. Wa ma ala rasuli, ba abin da ya wajaba ga manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama illa al balagul mubin, illa tabligh, sai i da manzanci mabayani. At-tabyinu, yin bayani da i da saƙon Allah har a fahimce shi, huwa alwajibu ala rasul, shine abin da wajaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah ya yi ma muminai cikinku waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau, to ya yi masu alƙawalin cewa la yastakhlifannahum fil ardi, wallahi tabbas sai ya tabbatar da su sun zama khalifofi a cikin ƙasa, ya zama suke da mulkin ƙasa badalan min al-kuffar, a madadin kafirai. Allah zai ayyashe mulki daga hannun kafirai ya mai da shi a hannun muminai, amma in sun yi imani da aiki mai kyau. Kyawun aiki ko yanzu aka gaya mana cewa shine biyayya ga koyarwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga Allah bai da buƙatar sai ya rantsuwa, to amma ya rantsuwa kuma ya kawo nuna tawkid kuma as-sagila, la yastakhlifannahum bil ard, wallahi Allah tabbas zai tabbatar da musulmi ga mulkin ƙasa madadin kafirai. Amma sai ya ce waɗanda ya wannan alkawali, inda hum zai koma kenan, shine allazina amanu minkum wa amilus salihat, wanda suka yi imani cikin ku suka yi aiki mai kyau, shine bin koyarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah tabaraka wa ta'ala wa'adana wa'adan hasanan wa sayafi lana bima wa'ada. To ba wai banu Isra'ila ba, ba wai sahabbai ba, mu kanmu da waɗanda a bayanmu da mu Allah yake. Shine shi ka son ya jawo hankalinmu kan mu ɗauki Ƙur'ani littafin tarihi. Allah ya ga mana cewa waɗancan na farko da sun yi imani da aiki mai kyau, da Allah ba su mulkin ƙasa madadin kafirai. Shine shehu ya ce mu kanmu Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muna alƙawari, alƙawari kyakkyawa, kuma tabbas zai cika muna. Dama sa ga fi'ili mudari'i da saufa yana nunin jinkirin aiki, amma da tabbas cewa a wannan babu shakka ciki. Da aka sai fili na bima da tabbas Allah zai cika muna alƙawalin da ya muna. Walakin sai dai baqiya an naquma bima alaina, abin da ya saura in muna so mu ga tabbatar wannan shine mu ko mu yi tsaye mu ba da abin da ya wajaba gare mu, shine imani matabbaci da aiki kyakkyawa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ya yi mu'minai cikin ku masu aiki mai kyau alƙawari cewa wallahi tabbas zai khalifantar da su ya ba su mulki fil ardi a cikin ƙasa. Na aka mamaki ka ji musulmi wani abu ya same su na bakin ciki ko na bala'i, ka ce ya za a yi kafirai suwa musulmi haka? A'a, dama duk alƙawarin Allah da nasara sai da sharaɗin cewa mu'minai ya kamihi, mu'minai ya kamihi.
Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, tabbas wallahi Allah zai taimaki duk wanda ya taimake shi. Abin da ya taimakon Allah shine ka tsaya kan taimakon addinin Allah. To kaga da za mu tsaya mu imanin mu inganta, aikin mu mai kyau inganta, to tabbas Allah zai ba mu mulkin ƙasa madadin kafirai. Kamar sakalafa alladhina min qablihim, zai ba su mulkin ƙasa madadin kafirai kamar yadda ya khalifantar da waɗanda suka gabace su. Al-khilafa, ma'ana khilafa an-niyaba, ka zama kai ne mai wakilci, na'ibin mai abu, sai a ce maka khalifa tai. An-niyabatu an shakhsi in kana ga'iban aw mata aw ajaza yahtaju lil khalifati aw istukhlifa tashrifan faqat wa takriban ma'a hudur al mustakhlaf. Shi wace ita ko na'ibci, wato ka wakilci mutum, na'ibci wakiltar mutum ana yin shi in ya zama baya nan, ko ko in ya mutu, ko ko ya gajiya ga abin da ya kamata yi sai ya halifantar da wani wanda yake yana aya ya gajiya ga abin da ake buƙata ga halifa sai ya halifantar da wani. A wasu khalifa, ko ko an halifantar da shi ba ɗayan waɗancan, ba hukuwa, ba mutuwa, ba gazawa, a tasharifan faƙat, kawai don girmamawa gare shi, wata kariban da girmamawa, ma hudurul mustakhlaf, tare da halartar wanda aka halifanta. Wa hadha, to wannan cewa ga khalifa na'ibin wanda yake yana nan kuma ba gajiyayye ba, shine Allah. To shi agga waliyai, wali na zamuwa khalifa Allah, kamar da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa khalifa ta a cikin ƙasa. Kaga Allah bai hukuwa, Allah bai mutuwa, kuma Allah bai gajiyawa. Yace zan sa khalifa ta a cikin ƙasa. To wannan dan girmamawa ne kawai, tunda Allah na nan ba abun da zai faku gare shi, kuma khalifan nan bai iya komai sai abun da Allah ba shi iko. Wa hadha ma li awliya illahi tabaraka wa ta'ala. To wannan khalifancin na girmamawa tare da halarta wanda ake khalifantaka, to shine abin da ya tabbata ga waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Hum khulafa'ullah, waliyan su ne khalifofin Allah. Wallahu hadirun la yagibu wa la yamutu, tare da cewa Allah mahalarci ne, Allah bai hukuwa kuma Allah ba ya mutuwa. Istakhlafahum takriban lahum, Allah ya khalifantar da waliyai a cikin ƙasa, cikin halitta ta don girmamawa ga su waliyan Allah. Wa ma suwa khulafa'illahi, waɗanda ba halifofin Allah ba, imma an yakhlufu li qiyami makhlufihim aw mautihi aw ajzi an ada'i wajibihi, ko dai zama halifofin khalifa saboda ko mu shugaba saboda bainan wanda ake khalifantaka, ko mutuwar shi ko gajiyawa ce gaba da wajibin shi. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala wa'adana, yayi mana alƙawali wa'adan hasanan, alƙawali kyakkyawa. Menene ya ce? Huwa shine an yastakhlifana fil ardi, ya khalifantar da mu a cikin ƙasa, ai an ya ja'alana khulafa lillahi, ya sanya mu zamo khalifofin Allah a cikin ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim min sulaha'i bani isra'ila, kamar yadda Allah ya khalifantar da wasu gabaci musulmin yanzu daga mutanen kirkin banu Isra'ila, badalan min aljababira, ya khalifantar da banu Isra'ila madadin jabbarawa waɗanda da suka ga cewa ba za su iya yaƙi da su ba, waɗannan da suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila illa hahuna qa'idun. Bayan ɗayan ta shekara 40 sai kuma Allah ya gwada ikon shi, ya zamo ya ba banu Isra'ila rinjaya, amma salihai cikinsu suka zama su da khalifofin Allah a cikin ƙasarsu. Alƙawari kenan na farko, in an yi imani da aiki mai kyau. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa huwa al-islam. Alƙawari na biyu, tabbas wallahi zai tabbatar masu da tabbata addinin su wannan da ya yarda masu, wa huwa al-islam, shine musulunci. Zai ba da rinjaye da tabbatar addinin musulunci a cikin ƙasarsu. Wala yubaddilannahum min ba'da khawfihim amna, sannan kuma tabbas wallahi Zai canza masu da aminci bayan tsoron kafirai da suke yi, kuma ya ba su cikakken aminci da zaman lafiya madadin tsoro da rashin aminci da rashin zaman lafiya wanda suke ciki. Sakamakon mi? Sakamakon imaninsu da aiki mai kyau. Wa qad anjaza Allahu wa'adahu lahum bima zukira. Allah ko ya cika alƙawarin da ya masu da abin da aka ambata. Da suka ga uwar bari, suka yi imani na gari, suka yi aiki na ƙwarai, to sai Allah ya ba su tabbatar mulki a cikin ƙasa, sannan ya ba su tabbata addinin su, sannan ya ba su cikakken aminci da wadata daga kowane irin tsoro. In hadhihi, wannan aya, nazalat fi bidayatil islam, ta sauka farkon musulunci. Wal mu'minuna fi gayatil khawf min al kuffar, a lokacin musulmi suna cikin matuƙar tsoron kafirai. Jin tsoron nan na kafirai, fa hajaru ila Madina, shi ya kai su ga suka yi hijira suka koma Madina. Da suka kai can ba a bar su ba, wasaru yuqatiluna hatta tagallabu ala jabil arab, suka dinga fafutukan yin yaƙi har suka rinjaye dukkan larabawa ga baki ɗaya. Maza Allah bai bar duniya ba sai da addini ya cika ƙasar jaziratul arab, har ya kai an tafi yaƙin Tabuka, an tsallaka daga jazira saboda gwada cewa addini zai mallaki duniya ga baki ɗaya. Kaga alƙawarin Allah ya cika kenan. Fasarar hukumu lahum, sai hukunci ya tabbata ga su musulmi, wahum fi amnin, suna cikin aminci, wa amanin, da zaman lafiya da wadata. Inna Allah tabaraka wa ta'ala kama fa'ala bi awwalil ummati sayaf'alu bi akhiril ummati indama yaqumuna bi ada'i wajibihim min imtisali awamirillah wa ijtinabi nawahihi wal iqtida'i bir rasuli wa ashabihi, yastakhlifuhum fil ardi kama istakhlafa ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qablana, wala yubaddilanna hadha al-khawfa amnan. Shehu ya ce musulmin farko, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani, sun yi aiki mai kyau, Allah ya khalifantar da su a cikin ƙasarsu, ya tabbatar masu da addinin musulunci, shi ke hukunta su, ya canza masu tsoro ya koma aminci, talauci ya koma wadata, ƙasƙanci ya koma ɗaukaka. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya da ya ma al'ummar farko sai ya faru bi akhirin umma, zai ma al'ummar ƙarshe. Mu ma na ƙarshe da za mu yi abun da ya ce mu yi, mu ma da ya tabbatar muna da khilafa a cikin ƙasa, da ya tabbatar muna da addinin mu na musulunci matabbaci, da ya canza mana tsoro, ya ba mu aminci, talauci ya koma wadata. Kenan laihin, in ma akwai laihi, ba laihin Ubangiji ba ne, ba laihin addinin musulunci ba ne, laihinmu ne mu. Dama Allah ya ce duk abin da kuka gani na musiba an ya same ku a cikin ƙasa, sakamakon aikin ku ne, dan ma Allah na yahi mahi yawan taɓargazar da kuke da ta'asa. Da Allah na kama ku da laifukan ku, da ko kadangare ba a gani bisa bayan ƙasar duniya. Da haka laihi namu ne mu musulmi. Yanzu ko ƙasashen da ake cin zarafi, ana cewa ana yaƙi musulmi, ana kashe su, ana kaza kaza, in ka je ka ji labarin musulmin da ake yaƙin da su, yawanci su ko sallah ba su yi. Kun masallaci za a ga masallatan juma'a an kashe musu kuɗi, amma kai ba ganin kowa ciki sai ran juma'a. Kuma tsohi kawai za a gani, matasansu da yara ba a koya musu addini ba, ba su san addinin ba. Fatiha wanda za ka san mafi yawan mutanen ƙasa ba sani ba, kuma ba san ma farillan sallah nawa ne ba, ko ma shika-shika musulunci ba sani ba. Sannan har yau ina tuna sanda ana tarazon masallaci, su malam Murtala ka ce mu wanda ke kwangilar sa tarazo, muna so Shagari ya ci ƙasa saboda kada kafiri ya ci ƙasa a shagiya ai kaza, sai ya dariya. Ko John aka ce mishi, sai ya ce ai kowane ne ya ci mulkin Najeriya ba zai hana mu shan giya ba, ba zai hana mu abun da muna yi ba. Saboda ya ce to kai malam, su wane ne ka ba mu lasin sai da giya?
A nan cikin ƙasarku? Ya ce musulmi. Su wane ne ka ba mu gidaje haya don mu yi hotel? Musulmi. Ce in mun zo suwa muke sayan mu da giya? Ce musulmi. Suwa suke shan giya da rawa da waɗanda mata muke abu da musulmi? To kaga da haka maganar shugabancin Najeriya kowa ma zai zo yi, mun dai san abin da muke na rashin biyan musulunci yana nan tabbas. To kaga ko yanzu aka duba irin abubuwan da wasu shugabanni ka yi, ko arna suna jin ko yin wani abu daga ciki. To za ka ashe laihin da gare mu ne mu musulmi, kuma ka a zargi shugabanni kamata kunu yuwalla alaikum, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda duk kuke haka za a yi maku shugabanni. In ku na ƙwarai ne, cikin ku za a yi shugabanni na ƙwarai, in kun lalace cikin ku za a yi shugabanni lalatacci. Don haka kamar shehu na ce mana, to ƙalubalen mu, muna son mulki ya ba hannun kafirai a duk duniya daga hannun musulmi? Za mu ce mashi eh. Muna so Allah ya tabbatar da addinin musulunci ya daje wurin Allah zama shi ke hukunta duniya ga baki ɗaya? Za mu ce eh. Tsoro ya yawa da rashin tsaro da rashin aminci, kuna so Allah kawo da tsoro ba ku aminci? Za mu ce eh. Talauci ya yawa, kuna so Allah kawo arziki? Eh. To ga magani, ku yi imani da gaske irin wanda Allah yake so a yi, kuma kuna masu aiki mai kyau, kuna take da sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku gani dan Allah bai saba alƙawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Yace Allah tabaraka wa ta'ala ya da yin musulmin farko, to zai ma ƙarshen al'umman nan mu kenan, sanda za mu yi tsaye da ba da wajibinmu da Allah ya ɗora muna, shine mu kama umarnin alƙur'ani. Ga ƙur'ani nan muna ta karatu, muna ta karatu, muna ta hadda. Abun ban sha'awa, yaro ƙarami zai ma baba ne dariya ya ce wallahi baba mala ya ce ba a cewa haka nan, har ya ce maka wannan kaza ne, wannan kaza ne. Hukuncin Qur'ani komi an san haƙu da musu haƙu da komi da komi. To amma inda matsala take, ana bin umarnin alƙur'anin ko ba a yi? Su za a tambaya. Yadda suka san alƙur'ani haka su musulmi. Yanzu tafsiri hatta kai sanda muka ce masu gidan rediyo da Allah a rage sa ƙur'ani. Wata shekara mun tai da kuɗin mu, aka ce an yawa, muka ce to a fara rage namu. Aka ce an sami hili, muka ce a bar na zawiya sai bayan sallah, saboda tafsirin da kare da doki kowa tafsiri, tafsiri, tafsiri. To amma shin ana bin ƙur'anin? Ai ba a karanta ba, a fassara ba, aiki da ƙur'ani. Ana aiki da ƙur'ani? Ba aiki da shi mafi yawancin wurare. To amma da cin ƙur'ani ya san ƙirawo'i, ya san tafsirai, amma bai son annabi alaihi salatu wasallam, ya amfanin abin da ya sani? Ai ba da amfanin komai sanin shi. Har ya ce manzala da yake da kowa, ko ba ce dan agajin nan ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina amfanin karatun da yake? Bai da wani amfani. Ina imani? Bai da imani. Kuma irin shi ko da ya tuba, shari'a ba ta yadda a bar shi ba. Ko ya tuba, wanda ya zagi manzon Allah sai an kashe shi sallallahu alaihi wasallam. Shine su ba da wajibin su na su kama umarnin alkur'ani, su nisanci abubuwan da ƙur'ani ya hana, irin su kafirci, shirka, kiran ƙarya, ƙiyayya, hasada, cuta da sauran irin su, ga sunan wanda yake shi an rayu mafi yawancin mutane yanzu. Sannan wal iktida, da koyi biyar rasuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sahabi da sabban shi. To inda ma ya qumuna bi hada, sanda musulmi suka tsaye suka cika wannan yadda Allah yake so, yastakhlifuhum fil ardi, zai khalifantar da su a cikin ƙasa, ya ba su mulkin ƙasa, kamar stakhlafa ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla da, kamar yadda Allah ya khalifantar da sahabban manzon Allah kahin mu sallallahu alaihi wasallam. Walau badalanna hadha al-khawf amna, kuma duk wannan tsoro da rashin aminci da talauci duk Allah zai canza shi ya koma aminci da wadata. Kuma shi Allah ba sai ya ɗauko runduna ba, kun fa yakun ne kawai, da ya ce a bari an bari, ba sai ya faɗi da baki ba, kawai kudura da irada ce ka aiki. Da Allah ya so a bari shikenan, za ka ga zaman lafiya, za ka ga arziki, za ka ga wadata, za ka ga komai ya tabbata daga kun fa yakun. To da haka ya rage namu, idan muna so mu gani to mu ma a gani gare mu, in aka gani gare mu Allah ya ga gaskiyar mu, mu ma sai mu ga gaskiyar alƙawarin Allah gare mu. Rijalud dini ala aqsami, masu addini, mutanen addini Ba iri guda ba ne, kashe-kashe gare su, iri-iri suke. Minhum hamalatul Qur'an, cikin malamai mutanen addini akwai masu ɗauke da Alqur'ani. Wa huffazu ahadithir Rasul sallallahu alaihi wasallam, mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun haddace Alqur'ani kuma sun haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haula'i mahaddata Alqur'ani ba hadda kaɗai ba ga sanin hukunce-hukuncen shi, da kuma masu hadda hadisai ba hadda kawai ba, sanin hukunce-hukuncen hadisai da kuma aiki da su. Haula hum khizanatu din, waɗannan su ne taska ta addini, wato maginan addini kenan, dan su an riƙe da tushen addini, alkitabu wa sunna da ake cewa. Minhum yuqtabasun, da gare su ne ake ɗosano shi addini ɗin. Wa ilaihim yarji'un, kuma gare shi ne mutane ke komawa fi usulil ilmi, cikin asallan addini. Yanci yaktabisun sai an kaddarta fa'ili kenan, haka yarji'un, amma ya ce yu ya zama mabni lil majhul. Gare su ne ake dosano addini, kuma gare su ne za a koma cikin sanin asalin addini. Kashi na ɗaya kenan. Wa minhum rijalun, cikin mato rijalud dini akwai mazaizai, ya'lamuna usulad din, su sun san asalin addini duka. Wa yarudduna ala al-mubtadi'ati wal firaq ad-dalati bil hujaj ad-damigha, suna raddi ga masu bid'a, masu kage-kagen abu cikin addini wanda bai da asali, da kuma ƙungiyoyi ɓatacci, su yi masa raddi da hujjoji masu kawaitar da su, su gusar da ƙaryarsu. Ula'ika hum ula'ika batariqatul islam aw hukamul islam, to waɗannan su ne masu gadin musulunci, ko in ce masu hukuncin musulunci. Tun da sun ga an taso mai da wargi ko wasa, za su tsaye su kauda wannan wasa, kuma za su tabbatar da sun yi tsare ga musulunci yadda yake a cikin alkitabu wa sunna. Wa minhumul fuqaha'u, daga cikin rijalud din akwai malaman fiqh, shine malaman zahirin ibada, alladhina yubayyinuna lin-nasi kayfiyat al-a'mal wal mu'amalat, waɗanda ka bayyana ma mutane yadda ake ayyukan ibada da kuma yadda ake mu'amaloli tsakanin wa junansu da tsakaninsu ma da kafirai. Shine addini tsakaninka da Allah, almu'amala kuma tsakaninka da bayan Allah, tun daga kanka kai kanka, kakka cuci kanka ka kai kanka wuta, ka tsiyata kanka da iyalinka da sauran abokan zamanka, da musulmi da wanda ma ba musulmi ba, kafirai na amana da kafirai abokan yaƙi. Ko ana yaƙi, akwai da musulunci ya shata za a yi mu'amala da waɗanda yake yaƙi ake da su. Iyaka dai kafiran da aka kashe a Badar, alayhi salatu wassalamu ya hana a yi masu musula, sannan kuma bai bar su cikin daji angulai na ci ba, saboda martaba insaniya ɗan adam. Ya ɗauko su ya jefa su rijiya ya tafi, wanda ba ɗan ba kuma aka rufe su, sallallahu alaihi wasallam. To da haka su masu fiƙo su ne ke da wannan aiki. Ha'ula'i humul wukala'u wal mutasarrifun, to waɗannan su ne wakilan addini kuma masu sarrafa addini yadda ake buƙata. Wa minhum arbabul ma'arif wal hada'iq, daga cikin rijalud dini akwai ma'abota sanin Allah da sanin haƙiƙun al'amari. Duk sallah da azumi da komai ake yi dan a samu yadda Allah. To su ka gaya maka ga yadda za a yi ka samu yarda Allah, ba wai ka zo ka dinga gabsar sallah ba zuciyarka ba ta tare da Allah. Shi ko zuciyarka ba ta zamowa tare da Allah sai ta yi tsarki. Ya zuciyarka za ta yi tsarki? Sai ka bi 'yan ɗariƙa, sai ka shiga tasawuf, sannan za su gaya maka ga aiboban da ke cikin zuciya wanda ido ba zai gansu ba, kuma ga maganinsu. Idan zuciyarka ta yi tattattas, to sai ya zama Allah kawai ke cikinta. Shi ne hadisin da ya ce sammaina da ƙasaina ba su wadace ni ba, in ji Allah, amma zuciyar bawa na mumini ta ishe ni, a ciki nake ko da yaushe. To dama wani hadisi ya ce akwai tsoka karama cikin jiki, in ta yi kyau dukkan jiki zai yi kyau, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Shi ne zuciya. In zuciyarka ta yi tsarki, ya zamo Allah kawai ke ciki, babu hassada, babu riya, babu ƙeta, babu jin kai, ba wani abu illa Allah, to lokacin duk gaban sai zan ba saba ma Allah.
Kuma sannan za ka ji daɗin ibada wadda kake yi. Amma in ba shari'a a zuciyarka, ibada ba ta da daɗi. Wani ɓarawo ya shiga gidan Rabi'atul Adawiya dan ya mata sata. To dama ba gado gare ta ba, shi haɗa ce gare ta haka. Ko da ya shiga ta ɗan haka ya aza ko bacci ta kai, ya lallaba ka bincike bai samu komai ba. Ya ɗauko mota ko ruwa babu. Sai ta ce, kai bawan Allah, sata ka zo yi? Ai babu da komai nan cikin ɗakin ga, amma kuma bai kamata ka zo wurin baka samu komai ba. Ɗauki butan na ɗibi ruwa zuba, ka zo kai sallah raka'a biyu, ko lada ka samu da samu. To saboda bai tsammanin ba bacci take ba, ya aza bacci take, da haka ya rude ya ɗauki buta ya je ya alalla ya zo sallah raka'a biyu. Sai Allah ya shigar da shari'a cikin zuciya ta. Wa za halatul hidayatu qalban masdar fil ibadati al-a'da'u. Da ya sallama sallah ya tashi ya kama sallah har alfijir ya kullu. Maganar sata kuma da rashin mutunci ya tuba mu Allah, kuma Allah ya fi mishi. Rabi'atul Adawiya tana kallo ne, aka yi asuba, ta ce, ya Allah, ya Rab, shekara ta kaza ina ta doddohanna ga ƙofa, ya Allah, wani ya shigo yanzu cikin mintuna kaɗan, Allah ka shigar da shari'a a zuciya ta, ni Allah banda tabbas ni ma na samu wannan ko kuwa. Zai ji Hatif ya ce, ai tsarkin ki ya samu muka tsarkake shi muka anshe shi. Allahu akbar. To don haka tasawuf da bin yan ɗariƙa, to su ne rijaluddin waɗanda za su gyara zuciyarka su nuna maka yadda za ka sadu da yarda Allah, Allah ya zaɓe ka. Ya ce wani arbabul ma'arif wal haqa'iq, daga cikin rijaluddini akwai ma'abota ma'arifa, sanin Allah da kuma sanin haƙiƙon al'amurra ga baki ɗaya. Yubayyinuna tariqas sayri ila Allah Tabaraka wa ta'ala, suna bayyana ma al'umma hanyar da za a bi a tahi a sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wace irin hanya ce? Yace bi tarki kulli ma siwahu, da barin duk abin da ba Allah ba. Ba ka ce la ilaha illallah ba, ba komi ba kowa sai Allah. To mi ruwanka da wani, mi ruwanka da wata duniya, mi ruwanka da wani abu? Ka ce la ilaha, ba komi ba kowa sai Allah. Kuma in kai ba ka ce maka wane kai baka san Allah ba, faɗa za kai, ni za ku ce ba san Allah ba. To ya kuma kake kama abin da ba Allah ba, kana tsoron wanda ba Allah ba har ya raba ka da Allah, kana kwaɗan wani abu ga wanda ba Allah ba har ya raba ka da Allah, wani abu ya hana ka bin Allah, ya hana ka bin abin da Allah ya ce ka bi. Kenan ko ka san Allah baka san Allah ba, ibadar da kake ba ta da amfani. Shine barin dukkan abin da ba Allah ba, wal ishtigal bihi duna ghairihi, su koya maka shagaltuwa da Allah shi kadai ba da wani Allah ba. Ba wai ka zo ka tare masallaci ba, kana kasuwa amma kana dibin menene Allah ya ce ai a kasuwa shi za ka yi, menene Allah ya ce kada a yi ba za ka yi shi ba. Ba ka dibin ka tara riba, ba ka dibin hasara, ba ka dibin ba ka sayar ba. Kawai Allah ya ce a zo a yi, da ya ce ka a fita kasuwanci ba za ka fita ba, da ya ce kar a sai da kaza ba za ka sayar ba, da ya ce ai kaza shi za ka yi. Da haka cikin kasuwancin ka Allah kawai kake dibi. In ma ka je gona, me Allah ya ce a yi, me ya ce a bari. In ma kana ofis, me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari. Ha'ula'i, to waɗanda ke da wannan sifa sufaye, hum khulafa'ullahi fil ardi, su ne khalifofin Allah a cikin ƙasa. Ji tawazu isho ce ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Sai ya ce da mu da ku duk Allah sa mu cikin waɗannan khulafa'ullahi fil ardi. To in suna so in tabbatar musu alƙawari na, ya abuduna ni, su bauta mani ni kadai, la yushriku da bi shay'an, ba su tara wani abu da ni. Kaga hikimar da Shehu ya kawo arbabul ma'arif wal haqa'iq, babu wanda zai iya ibada ba da shirka cikin zuciya zai ba sai wanda yake mai tasawuf. Alal aqalli dai zaka zo ka sallah dan ka samu lada. To lada Allah ce, lada ba Allah ba ce. In kai dan ka samu lada, Allah in ya baka lada, kai baka samu yarda Allah ba. In kai ibada za ka yi sallah dan gudu ka shiga wuta, to shiga wuta Allah ce, wuta Allah ce, Allah zai kare ka ga wuta iyasu, amma dai ba ka da Allah dan ba dan Allah kai ba. Kar ku manta ga hadisi, maza Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, wanda za a fara hura wuta da su Akwai malami wanda Allah ya ba ilimi, kuma ga zahiri ya rayu na aiki da ilimin shi, amma na Qur'ani da sauransu. Akwai mawadaci, ga zahiri ya hidimta ma al'umma da musulunci da dukiya ta. Akwai mayaƙi wanda yake ga zahiri ya ta yaɗa addinin musulunci. Allah zai ce wa malam, ilimi sifata ne, ni na baka shi, na girmama ka, na tabbatar da shi a zuciyarka, gashi har ka zo nan yau, faɗi abin da kai da ilimin ka saboda in sa ka aljanna. Ka san kila sai ya gyara zama, ai ya karanci alkur'ani, ya karantar da mutum dubu kaza, ya karantar da mutum dubu kaza addini, ya ce gari kaza ya shigar da anna musulunci, ya je ya yi kaza, ya je ya yi kaza, ya gina masallaci kaza, shi a kaza. Dan ka ya Allah fadanci ko? Sai Allah ce kazabta, ƙarya kake. To Allah ya ce ƙarya kake, to in ji wani kuma magana. Mala'iku su ce ƙarya kake. Sai Allah ya ce kai da ce kai kowa ilimi, ka fi kowa aiki da ilimi, ka fi kowa kaza, ka fi kowa kaza, kuma nasa an yi ta faɗi, halan baka ji ba? Ce Allah na ji. Ce to ai shine biyan ka, kai ku kai shi wuta, wal iyazu billahi. A jawo mawadaci ga ma'ana hadisi, Allah ya ce algina wadata sifata ce, ni na wadata ka, ni na ɗaukaka ka, ni na kiyaye ka daga dukkan musibu, ni ne kaza ne kaza ne kaza. Faɗi abin da kai da dukiyar da na baka da wadata dan ka shiga aljanna. Ce Allah a yau mun ci da almajirai kaza, mun gina ma mutum kaza gida, mutum kaza mun baya sadaki, mun kai mutum kaza Makka, mun kai mutum kaza umra, mutum kaza ne mai gida, mutum dan ka. Allah ce ƙarya kake, ba dan da kai ba. Mala'iku ce ƙarya kake, kai da ce kai kowa kyauta, kai kowa wadata, babu kamar ka, kuma ka ji ana faɗi ko baka je? Ce Allah na ta ji. Ce to a kai shi wuta. Allah ya ce a zo da mayaƙi wanda yake ya yaƙin ɗauka addinin Allah. Allah ce ni na baka sadaukantaka, na baka rayuwa, na baka lafiya, na kare ka, na baka nasara, na hana a ce nasara a kanka, mai kai da wannan ni'ima ta wadda in saka aljanna? Ce Allah ai na yi ta yaƙi ɗauka addinin Allah, ƙasa kaza mu muka shigar da su musulunci, ƙasa kaza mu muka kaza, ƙasa kaza saboda kai. Allah ce ƙarya kake. Mala'iku ce ƙarya kake. Allah ce kai da ce kai kuwa sadaukantaka, kuma an yi ta faɗi, a kai shi wuta. To kaga ashe yin tasawuf dole ne. Me a tasawuf? Tsarkake zuciya, kai komi don Allah. Ya ka sufanci kenan. Duk wani abu da za a yi aiki ne zai sa a samu wannan ko a tabbata kan shi. A tasawuf tsarkaka zuciyarka ta zamo Allah kawai. Kuma ga nan tun ahlali da ya don Allah, ya bari don Allah, ya so don Allah, ya ƙi don Allah, ya yarda don Allah, ya hushi don Allah. Tun farkon ahadari an kuwa bin tasawuf, amma doka da an ce dan ɗariƙa ce, dan bid'a, dan shirka, dan kaza, dan kaza. To ɗariƙan nan hanya ce ta sufanci. Allah ya ce ba abun da zaka kama na neman yarda ta da kusanta da ni kamar ka kama farillan da na wajabta maka. To in ka kama wajibai da farillai yadda nika so, to in kana neman ƙarin kusanci da soyayya gare ni, to sai ka kama kuma na filfili. Ka yi sallar farilla, to a ga kana sallar nafila. Ka yi zakka, a ga kana sadaka. Ka yi hajji, kakka bar zuwa hajji da umra. Haka dai. To wannan in kana neman kusanci gare da soyayya da nafilfili, Allah ya ce haƙƙin soka. In na soka sai ya zamo jinka, ganinka, hannunka, ƙafarka da sauransu, ba za ka koma saƙo na ba, ko kuma ce hatta a kona hu har in zama shi gabaki ɗaya. Ce ya buduna ne su bauta mani, la yushriku na bi shay'an, ba su tara wani abu da ni a cikin bautata. Wa man kafara, wanda ya kafirce mani, ba da zalika, bayan haka, wa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai. Man kafara tilka ni'mata, wanda ya kafirce ma ni'imata, ba da zalika, bayan ni'imar da ne mashi, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Wa awwalu man kafara tilka ni'mata qatalatu Usmana radiyallahu anhu. Yace farkon waɗanda suka butulce ma ni'imar da Allah ya masu shine waɗanda suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Fasaru yaqtatiluna ba'da an kanu ikhwanan. Ba mu na Excellency, barka da zuwa. Muna maraba lale da zuwan shugaba mai girma, gwamnan jihar mu ta Zamfara, Dr. Dauda Lawal, tare da tawagashi. Muna ce masu marhaban, ahlan wa sahlan. Kun zo cikin yalwa, kun iske iyalinku cikin gidanku. Muna matuƙar maraba lale da zuwan ku. Muna fatar Allah ya sa wannan ziyara ta wurin karatun Qur'ani ta fassara shi da zama cikin mizanin hasana ɗinku da namu ga baki ɗaya. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa Allah ya yi ma muminai masu aiki mai kyau alkawari cewa zai ba su mulkin ƙasa, ya halifantar da su, ya masu da sarakunan ƙasa a madadin kafirai, kamar yadda ya halifantar da muminai masu aiki mai kyau kafin mu yanzu. Sannan ya ce in mun yi imani muka aiki mai kyau, bayan ya samu zama sarakunan ƙasa a cikin ƙasar da muke, kuma zai tabbatar muna da addininmu na musulunci wanda yake shine addini wurin Allah. Bayan haka nan kuma zai canza mana tsoro da rashin amincinmu ya koma aminci da zaman lafiya, talauci ya koma wadata. Amma in an cika alkawali, shine a yi imani mai kyau, sannan kuma a yi aiki mai kyau bisa ga koyi da biyar karantarwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya jawo mu ya mai da mu halin da muke ciki, cewa ba wai labarin Banu Isra'ila ba, sahabban manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam farkon musulunci suna cikin karanci, suna cikin talauci, suna cikin tsoro da rashin aminci, wanda har ta kai sun ban Makka sun koma Madina, kun ba a rabu da su ba, aka bi su suka kama yaƙi da kuma imani da aiki mai kyau, har Allah cika musu wannan alƙawari, ya ba su rinja ga dukkan ƙasar Larabawa har da gefenta, suka hukuntar da addinin musulunci, addini ya tabbata, suka samu aminci da wadata tare da su. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to ba wai sahabbai ba, mu kan mu da za mu cika wannan alƙawari na Allah, mu yi imani tsakani da Allah na gaskiya, mu tsaya mu yi aiki da Alƙur'ani aiki na gaskiya, ta bin cika umarnin Ƙur'ani na Allah kenan, da barin duka abin da Allah ya hana, da koyi na gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da za mu yi haka, shi kuma Allah da ya yi mana haka, da ya tabbatar mana da mulki a cikin ƙasar mu gare mu mu musulmi, kuma sannan ya tabbatar da addinin mu na musulunci gare mu mu musulmi, sannan ya kau da tsoro, ya kau da talauci, ya kau da rashin tsaro, ya kau da ƙasƙanci gare mu, ba mu aminci, ɗaukaka da wadata. Shehu ya ce rashin jini, rashin tsagawa, mu mu yi mu gani, in mun yi za mu ga cika alƙawarin Allah, kamar yadda yake sahabbai sun yi sun ga cika alƙawarin Allah, mu mu yi mu gani. Kenan yana fassara mana wasu ayoyi daga cewa duk musibar da kun ka gani to sakamakon aikin ku ne, ba Allah adda laifi ba, haddan ma Allah bai kama ku da dukkan laifukan ku. Wata aya ta ce walau yu'akhidhu Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah na riƙa mutane da dukkan aikin da suke na laifi, da ko kadangare ba a gani bisa ƙasa, da bai Allah ya halaka mu. To don haka nan ashe mu ta kuka da wasu ashe ba shi ba ne, mu yi kuka da kanmu, mu tsaya mu gyara. Kamata kunu walla alaikum, in kuna zagi ko in muna zagin shugabanni, to ai maza Allah ya ce yadda muke haka za a zaɓo wasu a zamar da su shugabanni. In kun zama wani kirki, shugabannin ku za su zama wani kirki. In kun zama barkatacci, wanda suka yi ku barkata za su zama shugabannin ku. Da haka ashe mu tsaya mu mu gyara kanmu. Duk da wata juma'a na wannan magana, wani babban mutum ka ce, ah, to kuma dokta ko kuka ba a bari mu yi, a buge ba hana mu kuka, da ce ba shi ake nufi ba. Ka gyara kanka sannan ka nemi ɓacin wani, amma kakka taka laifinka ka danne shi kana hangen na wani. Daga nan Shehu radiyallahu anhu Ya ce masu kula da addini ba iri guda ba ne. Akwai wanda a ɗauke da riƙe da Alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun haddace. Mamaki magabata aka jaji mutum alhafiz yana hadda hadisi 100,000, irin su Bukhari, irin su Muslim, Abu Dawud, a Tirmidhi, hadisi 100,000 kaza. Kun ba wai gundaren hadisi ba, wane ya ji ga wane na gari kaza, wane ya ji ga wane na wuri kaza, wane ya ji ga wane ya ji ga manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kaza. To haka haka har 100,000. Wanda yana daga abin da ya ja mu Shehu Ibrahim martaba a duniyar Laraba da duniyar ilimi, irin Makka, irin su Jazair, irin su Egypt, cewa in an zo mitin wanda ake taron ƙara ma juna sani, shehu in zai kawo hadisi sai ya kawo dukkan salsala hadisi har ya dire. Da haka suka ce ana so shehu ya ɗaga hannu ya ce zai magana, saboda in ya fara magana ba a so ya shiru, radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce to ba su hadda hadisi da ayoyin Qur'ani da hukunce hukunce su ne na farko, kuma su ne taska ta addini, da gare su ake ɗosano addini, kuma da gare su ake koma don sanin asalin addini. Don abin da ake so a san gaskiya ta na asali, a koma ga Qur'ani ko ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai wasu kuma wanda yake su ko sun san asallan addini, ba su haddace Qur'ani ko hadisai ba irin haka, amma sun san asallan addini. Su ko suna gadin addinin musulunci. Duk masu bid'a batatta da ƙungiyoyi na ɓata, idan suka kawo wata shakka da wata ɓata, za su tsaye da hujjoji su kau da wannan ɓata wanda maɓallata suka kawo. Sannan na uku ya ce akwai fuqaha'u, faƙihai wanda ke gadin zahirin addinin musulunci da aiki da shi. Muna maraba da zuwa mataimakin gwamna a halin wasawa. Fuqaha'u suke riƙe da koyar da aka aiki da kuma yadda ake mu'amala. Wannan su ne wakilai masu tasarrufi. Ya ce to daga cikin rijalud dini akwai sufaye. Sufaye su ne ma'abota ma'arifa, sanin Allah. Abinda an ma'arifa, sanin Allah, shine kasancewa Allah shi ka rayawa, Allah shi ka kashewa, Allah shi ka bayarwa, Allah shi ka hanawa. Allah komai za ka in baka yi dan shi ba, ba dan Allah kai ba, Allah bai ansa ba. Ko mene ne, ko da sallah kai ba dan Allah ba, Allah ba ruwan shi da sallarka. Shi na ma kawo wani hadisi da maza Allah ke cewa alaihi salatu wasalam, daga waɗanda za a hasa wuta da su akwai malamai, akwai masu kuɗi, akwai mayaƙa. Shi malami in ya ce Allah zai ce mishi na baka ilimi, kai ka shiga aljanna? Ce a Allah, na karantar da Qur'ani da hadisi, na yi kaza, na yi kaza dan ka. Allah ce ƙarya kake, ka yi dan a yabe ka, je ka wutar jahannama. Mai kuɗi, na baka dukiya da wadata, na kare ka daga azzalumai, mai kai da dukiyarka saboda ka shiga aljanna? Allah, na yi sadaka, na je kaza, na je umra, na je hajji, na biya mutum kaza dan ka. Allah ce ƙarya kake, dan a yabe kuma an yabe ka, a kai shi wuta. Haka iyaka mai jihadi ga zahiran fi sabilillahi, zo ni na baka sadaukantaka, na kare lafiyarka da rayuwarka, me kai dan ka shiga aljanna? Allah ne na ci ƙasa kaza, na shigar da su musulunci, ne na kaza dan ka. Allah ce ƙarya kake, ba dan ni kai ba, a kai shi wuta. To kaga ashe abinda kawai a ibada mai amfani wadda za mu samu Allah ba mu mulkin duniya, ya tabbatar da addinin mu, ya ba mu aminci da wadata, shine mu gyara zukatanmu, ko mu za mu yi dan Allah, kuma yadda Allah ya ce a yadda manzon Allah ya koya muna sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sufaye me a sufanci? Abinda sufanci tsallakake zuciyarka ya zamo komi za ka yi, za ka yi don Allah, komi za ka bari, za ka bari don Allah. Wannan bai samuwa sai zuciyarka ta yi tsarki, ba shirka, ba riya, ba hasada, babu keta, babu zalunci, babu komi illa Allah. Shine maza Allah ya ce cikin jiki akwai tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Shine zuciya. In zuciyarka ta yi tsarki, ba komi sai Allah, gaban ka za ku zama su ko ba su sabon Allah. Daga nan sai wannan tsarki ya bayyana gare ka, sai ka shiga cikin mutanen da manzo Allah ya ce akwai wasu mutane idza ru'u dhikrallah, da an gansu za a tuna Allah, saboda kayan tsarki Allah kawai a zuciyarka. To wanda zai koya maka haka shine sufanci. Me a sufanci? Ka samu wata nafila ka riƙa. Me an riƙa nafila ka mai da ita tabbas gare ka wajibi ta alƙawari, shi ake ce ba ɗariƙa, ba wani dodo ba. Mutum ya tsare farilla, To kingin nafilfili don ya samu kusanci ga Allah, ga abin da nika yi ne har na samu natsuwa, ake gani na na kirki, kai ma ka kama, amma kai don Allah. To wannan tun ne kana yi yadda nake yi, to kana bin ɗariƙa ta, hanya ta samun tsarki zuwa ga Allah. Shine ɗariƙa, kuma shine sufanci, neman zuciya ta tsarki ya zamban da Allah babu komai babu kowa ciki. Shehu ya ce to waɗannan su ne halifofin Allah a cikin ƙasar Allah. Shehu ya ce yana roƙon shi ma da mu Allah ya sa mu zama irinsu. Ya ce to Allah ya ce in kuna so ku zama haka, to ga sharaɗi, ku bauta mana ni kaɗai, kada ku tara wani abu da ni a cikin bauta. In an ce wannan bauta ba wai sallah kawai ba, dukkan ibadarka, dukkan rayuwarka ibada ce ta Allah. Tun ahadari an ce kada ka yarda kai aiki sai ka san hukuncin Allah. Tashi, in Allah ya ce kakka tashi, zanna. In ya ce tashi, ka fara tashi da kaza, haka za ka yi. Wurin zama, wurin kwanciya, wurin cin abinci, hatta shiga toilet ka bincika mai shari'a ta ce a yi. Wannan shine ibada, dukkan rayuwarka baki ɗaya, da ofis ɗinka, da gonarka, da shagonka, da makarantarka, da titi, da wurin iyalinka, dukkan abin da Allah ke so. To Allah ya ce kuna cikin ni'imomi na, duk wanda ya kafirce ma ni'imata bayan haka, to waɗannan su aka ce mafasikai. Allah ya maka ni'ima kuma ka bauta ma Allah shi kaɗai, ka sa son zuciyarka, kana ganin kamar dubara ka ta baka abin da kake da shi, dan sanda za ka sa wani abu na saba ma Allah, baka san san da Allah ya yi ka ba, baka san yadda Allah yadda an kai Allah ya kashe ka ba, sannan abin nan baka san naka ba ne sai ya tabbata gare ka. To dan me zaka zo yin abin da Allah yake so gare shi? Yace to waɗanda suka mai da ni'ima Allah suka butulce mata na farko su ne waɗanda suka kashe Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Kafin a kai Sayyidina Usman khalifa na uku, Abubakar, Umar, sai Usman. To kamin a kashe shi, yan uwa duka musulmi uwa ɗaya uba ɗaya ke, ba mai jin zafin wani, ba mai ƙin wani, ba mai ƙulla wata ƙiyayya da wani. Inda aka fara samun mugun abu shine kashe Sayyidina Usman. Shi kuma ga tarihin musulunci, Yahudawa ne suka dinga bin musulmi gari gari suna gwada masu aibin Sayyidina Usman. Shi yasa ba a son a dinga tallata aibin mai mulki. Idan ka zo kana tallata aibin shi, ko na gaskiya ne, za ka sa talakawa su ƙi shi. In su ƙi shi, za ka sa a mishi bore. In aka mishi bore, to tashin hankalin zama ba shugaba ba ƙarami ba ne addinin musulunci. To Yahudawa ne suka dinga yawo. Shi kuma Sayyidina Usman ana ganin ya manyanta, kuma ɗan kasuwa ne, bai san mulki ba, bai san kaza ba. Ya zo inda ya samu ana koken gwamnoni ko shugabanni, sai ya cire wanda ake koke ya sa wanda yake ganin shi a daidai. Suka ce ya cire musulmi ya sa 'yan uwa ne, kuma duk shawarar da aka iya koma gida sai abin da matar shi ta ce za a yi. Irin haka dai shi shugaban Yahudawa nan cikin asiri har ya samu rinjaye a Misira. Suka zo wurin shi suka ce mishi tare da mutanen Misira, shugabansu ga abu ne, gashi gashi gashi. Sai na Usman ya ce to ga takarda, cikin ta ya rubuta cewa in kun je ku bashi ya sauka ya dawo Madina, musulmi su yi shura su zaɓi shugaba. Bayan sun wuce sai suka ga wani ya cin masu a guje, suka ce mutumin can muna shakka, a bi shi. Aka bi shi, sai ga takarda ɓoye da tambarin gidan sarkin musulmi, da wane da wane sun zo sun kawo ƙararka, in sun zo na halatta ma biyu su kashe su. Ya takarda biyu daga ofishin gwamna ko ofishin shugaban ƙasa, takarda biyu daban-daban. Suka kama mutumin nan suka dawo da shi. Sai da Usman ya ce na ga takardar da kawo mu, ya ce ne nasa aka rubuta ne, na buga tambari da hannuna. To kuma ga wata mun gani dina ce wallahi ban rubuta ba, ban sa ba, kuma ban san an rubuta ba. Suka ce to sakataren ka ba mu shi Marwan, shi yayi wannan sharri. Ya ce a tun da ku aka ce a kashe, ban ba ku shi ku hukunta shi, sai dai ku yi haƙuri, za mu yi kwamiti a gano mai laifi. Suka ce a kai baka ba dai cancanta ba, ka sauka daga shugabancin da kake khalifa. Ya ce ba ku ka naɗa ne ba, ba zan sauka ba. To wannan shi a farkon rikicin, ba mu shi mu kashe, ban ba ku, iya kashi kenan. To amma aka kai aka kewaye gida aka kai Sayyidina Usman Ibn Affan yana riƙe da Qur'ani yana karatu, matar shi Na'ila ta zo ta kare takobi, an ka dace mata hannu. Kuma sannan Yahudawa nan suka koma cewa in mun bari hankali ya kwanta mu za a hukunta.
Da kan mu bari hankali ya kwanta. Suka taro Sayyidina Ali, suka ce ya kamata ka yadda mai maka mubaya'a, kai ne khalifa. Yace ya zan yi halifa ana kashe halifofi? Sayyidina Usman da kun ka kashe, ruwa ma a kai mai kun hana. Sannan na ce mu zo mu taimaka, ya ce ba a zubar da jinin musulmi saboda shi. To kun kashe shi, dan me zan gaban halifa? Suka ce wallahi muna kashe ka. Sannan da tija aka ce Aliyu bai kamata a zanna ba shugaba ba, ya kamata ka yadda ko da dai dan a samu zaman lafiya. Ya ce ya yadda. Suka ce to yanzu abin da za a fara, ya ce a'a, ku bari hankali ya kwanta, sai mu bincika mu gano suwa suka kashe sarkin musulmi a hukunta su. Suka ce a'a. Sai suka shiga garuruwa, kuma aka samu dai rikici tsakanin shi da Aisha, dama ba a shiri, radiyallahu ta'ala anhu ma. Da haka da haka dai shine farkon shiga musulunci cikin rikici. Da kafin wannan ko da maganar wai dan kaza dan kaza babu. Daga nan ne wannan aka samu, wannan suka ce yan kaza ne, wannan yan kaza ne, wannan yan kaza ne, abin ya ta faɗi ya ta faɗi har ya kai inda muke yanzu. Kuma Shehu ya ce ila yawmil qiyamati in ba a yi sallu ba. Saboda lokaci ya yi kuma ga baƙi manya masu girma, za mu dakata a nan mai wasu sanu da zuwa, kuma da Allah za mu ji wasu kalmomi nasu masu ba da fa'ida.
Ana gabatar da Al-Mufti sai gabatar da shi.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga mu ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, ga mataimakin shi Malam Bani, Malam Mumini, Masaman Mudi, mijin Maimuna, ga sauran tawagar su, sai mu ce alhamdulillahi. Wato ganin mai girma gwamna a zawiya ba abin mamaki ba ne, kamar yadda ya faɗa cewa zawiya gidan shi ce, kuma tabbatar da haka, kuma shi ma ya tabbatar da haka, zawiya gidan shi ce. Da haka na ce marhaban, ahlan wa sahlan. Wani abin ban mamaki, shekaru da dama irin wannan zaman na tafsiri akan kawo mana kuɗi muhimmai masu wanke dauɗa da gusar da matsuwa, a ce zakka ce ta mai girma Alhaji Dauda Lawal, tun ma bai zama gwamna ba, balantana ya zama gwamna. Sannan bayan ya zama gwamna nan ya fara son ya zo ya fara juma'a, tun ma ba a rantsar da shi ba, ya ce za a gidan shi nan zai zo ya juma'a. Aka je umra, da aka dawo kawai sai gashi mun gani ya zo. Wannan ne masallaci na farko da ya fara zuwa insha Allah yana gwamna. Sannan kuma ya dubi irin bukatun da ke gare mu da cikar da aka yi, ba abin da muka fi so irin ɗaukaka addini da ilimi. Ya kawo project mai ɗimbin girma wanda yake za a buɗe sashe na karantar da Alkur'ani da ilimi da kuma koyar da sana'a, wanda ya ce ya ba zawiya mafi girma a ciki, yana nan ana yi wajen Rawayya. Rashin samun wuri na isasshe yasa aka ce to a ta yadda hilin da aikin da komi duk mai girma gwamnati ɗauki nauyi. Kuma saboda Allah muna godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Aiki ya ci gaba har an kusa gama ƙasa, ana sama sama ne da ƙasa. Kuma akwai sashen koyon sana'a, akwai sashen abinci da musamman bikin hadda masu abinci za a aje koko ko za ku sa abinci duk da aka yi, alhamdulillah. Sannan kuma muna godiya gare shi na da hanyoyin da Allah ya fahimtar da shi na tabbatar da samun tsaro a wannan jiha tamu. Muna fatar Allah ya sa wannan shi ne abin da zai kawo mana tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasarmu, ya bar tarihi matabbaci har iyakar duniya insha Allah. Sannan kuma ina taya shi murna, maganar fensho ba magana ba ce ta wasa. Tsofaffin da suka ba aiki tuntuni an zauna ba aiki, ba abinci, ba lafiya, kuma ɗan abin da ba za a ba su hatta kai bai sayan magani ko ba a bayar ba. Ga rai da kwaɗai, kullum ana zaton cewa za a samu. Da hawa ne na tabbatar da ba matsa mishi aka yi ba, kawai ya ce a zo duk ɗan fensho a zo a biya su haƙƙinsu, ba dan ana da yawa ba da zo an gama da wannan aiki. Muna fatan Allah ya taimake shi a kammala ga baki ɗaya. Ɗan uwa masu girma, ga babban birnin mu na jihar mu, kowa ya san tuntun ya kamata a ce da ka shigo Zamfara, matsayinta na jiha ta addinin musulunci, ka ga cewa babu jiha kamar ta wurin tsarin ma zaman. Amma yanzu gashi nan insha Allah muna fatan insha Allah baɗewar haka kila sai dai ƙauyuka. Mutanen local government, inda ya baku albishiri insha Allah da bakin mai girma gwamna da mataimakin shi, da an gama babban birnin jiha wurin ku an kayo insha Allah. Dama a bai wa a yi shiga baki ɗaya sai an fara, in ko za a fara headquarter za a fara.
Muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara haskaka maka bisa ga waɗannan abubuwa da kake yi. Allah Ubangiji ya tabbatar maka da nasara. Mai girma gwamna, an zo masallaci wurin karatu kamin Malam Bello Almufti ya gabatar da kai. Shekaran jiya banda jiya mun yi wasu darussa, zan so mai hira da su ba dan a ce wane ba, a'a, ilimi ne kuma na addini, kuma dokta kake da aka kayi kuwa su mai girman ilimi. Cikin karatu mu na tafsiri sai kabiya ta zo sai daga Umar ibn Khattab, wanda yake wasu da yawa sun riga shi musulunta, amma saboda himma da kuma imani da ikhlasi ya doke su ya zama khalifa na biyu. Ba dan ma tawadun Abubakar ba, da shi ne khalifa na farko. Kuma maza Allah ya ce mishi tun da ka musulunta Umar, ba ku ko ba gama hanya da kai da shedan ba. Sannan kuma ya ce da za a aiko annabi baya na Umar, da kai Allah zai aiko. Umar shi ne wanda ke faɗin magana Allah ya saukar da wahayi daidai da wannan a sa cikin Alƙur'ani. To ya zama sarkin musulmi, imanin nan na nan. Wata rana gama da wata tsohuwa, sai ta riƙe shi ta ce sarkin musulmi ne? Ya ce ni ne ko Haula. Ta ce na diba sanda kana ɗan yaro muna ɗan Umarun nan, ɗan Umarun nan, ɗan Umarun nan, har ka zama Umaru, ka zama Umaru, yau kai amirul mu'minina. Ta ce ittaqillaha ya Umar, Umar ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ni'imar da Allah ya ma Umar ka mutunta ta, ka ji tsoron Allah. Idan dukkan al'umma suka tsira suka shiga aljanna ka shiga wuta, me amfanin ce maka amirul mu'minina? Wani ya zo ce sarki musulmi za ka tsaya ga tsohuwa ka hanya cike haula cewa wadda qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ba ta magana ta balle ni Umaru. Ce wallahi da za ta riƙe ni har magariba sai dai in ce da Allah iya bari in yi sallah azhar ko da asar in dawo. Ya Excellency, wannan yasa sai da Umar akan samu gonar shiga da lashi shi kadai ya riƙe gemu ce wai kai Umar, wai kai amirul mu'minin, wallahi Umar ka ji tsoron Allah, wallahi Umar ka ji tsoron, ba wai amirul mu'minin ba, wallahi ka ji tsoron Allah. Sai na Umar yana zagayawa tare da ya san dukkan abin da ya kamata a yi, amma in dare sai na Umar bai kwana, shi ka ta patrol da kai ne a cikin gari har cikin ƙauyuka gwargwadon inda ya ga zai iya dawowa gida kafin kullu alfijir ya je ya dawo. Idan haka ya gamu da wasu ayari, ya hangi wuta da alamomin ayari, sai ce ma abokin tafiya ta yi waɗance ko da alama fatake da mu je mu gani. Da ya je ga fatake ne ya ce to ni da kai za mu kwana gadi ka a zo a mai sata. Shi ya gade su. To kamar da na ga mai girma wayar da kayan askarawa, sai na Umar haka ya zauna gadi cikin daji da shi da mutum guda kawai. Cikin lokaci sai na Umar wata rana ya hangi wata mace ta hasa wuta ga tukunya sama yana ta kuka. Ya ce mu je mu gani. Aka je, ya ce mene ne? Ta ce wallahi marayu ne aka ban mana kaga su na kun ba mu da abinci. Ya ce me kike da ruwa? Ta ce duwatsu ne da ruwa, saboda su yi tsaba da abinci ne su yi kwana in huta. Allah dai ya san mana ga Umar sarkin musulmi. Kai sai da Umar bai da imani, sai ce ke ko ni an da zage shi. Ta ce to wa Allah ya dora ba nan wuni ba shi ba. Sai ya ce kin gaya mashi? Ta ce na ki zuwa in gaya mai wa kan zuwa wuri ne. Ya ce to kila bai sani ba. Ta ce za ka ga zai gaya ma Allah bai sani ba, zai gaya ma Allah, Allah ya ba shi kiwo har ya jira sai an zo an gaya mishi. Sai na Umar ya fashe da kuka, ya koma baitul mali ya ɗauko buhun gari da mai da sauransu. Hadimi ne ce kayan ɗauka, ya ce to za ka ɗaukan man zunubi na gobe kiyama. Ya ɗauko buhun gari ya zo ya aji, ya ce a zubar da ruwa, aka zubar da duwatsu da komi, aka ana sauwa. Ya ce to mutum ya ce a'a wallahi sai an yi abinci, a ranar sun koma suna wasa da dariya idan muka suna kuka. Mutumin ne ya ce wallahi ina ganin hayaƙi da bila wuta ta gefen sai da na Umar yana hura wuta da kanshi. Sai da yaran nan suka ci abinci suna wasa, ci to gobe ki taimaka sarkin musulmi. Ta ce Allah ya kashe shi ya baka sarkin musulmi. Ya ce ki daina ɓace shi, ki je. Na ce, ta ce ban zuwa. Ki daure. Ta ce to in ka ce in ji ba wa Allah zan je. Ce ki je. Gobe na yi tana zuwa ta ga ashe ba kwanje da dare ne. Ta kama rawar jiki ta koma ce zo ɓoye Allah aikin taimake ni, na san abin da ke faruwa wanda ban sani ba, ke haƙuri. Aka ba ta abinci da kuɗi, aka yanka mata kuma albashi. Your Excellency, shekaran jiya nan muka yi labarin cewa sai na Umar irin haka yana yawo cikin Madina.
Sai ya zo wani gida, yaro na ta kuka, yana ta kuka, ya kasa ƙuri, ya ƙwanƙwasa, aka amsa, ya ce da Allah a kama yaron nan, kukan shi ya yawa. Aka ce mai to. Ya wuce can kuma ya dawo, ya ji kukan yaro, ya sake ƙwanƙwasawa, a kama yaro, an ka ce to. Na uku ya dawo bai bari ba, da ya magana suka ce kai yaro ne mun kai kuma yanzu shi an ɗari abu, saboda sarkin musulmi bai ba yara kuɗin abinci sai an yaye su. Da haka muka yaye su ba su sayaye ba don a taimake su da abinci. Sai na Umar ya fashe da kuka ce Umaru, ɗan musulmi nawa ka kashe a duniya? Ɗan musulmi nawa ka kashe a duniya? Ya Excellency, na san ba shugaban ƙasa kake bana wata Allah baka shugaban ƙasa, amma yanzu irin matsatsin da ake ciki a Najeriya, idan Allah ya ce tambayi shugaban ƙasa zai ce gwamnoni. Idan ya tambaye ku da ɗan kuna da amsa ba Allah ka ku faɗa mana, ku bari sai kun je gaba Allah ku faɗa mai ga abin da kuka yi, in ya isa gamsar da ku ga Allah to, in kuma kuna duba za ku shugaban ƙasa, gaskiya ana ba da tallafi, musamman ko kai ba ma kai ba ko first lady ko ta aiko da abinci mutum 300 jiya ma ta aiko da shi, haka take koyaushe kuma nan kaɗai ba, kuna iya kai ne. To in ya gamsar da ku kuma zai gamsar da Allah fa da hawa ni'ima. Amma in akwai abin da za ku da shugaban ƙasa, hanyar ba da tallafi kar ta zamo ajiye bai ciwo a sa mashi aidin tallafin duk da za a bayar, in akwai hanyar da za a dawo da tattalin arzikinmu, a ce dawa da gero sai ƙarfin mai kuɗi ba tallaka ba. Excellency, abin da ya ɓaci wallahi. Lokacin da ana cewa ba irin ta yanzu wanda yake lokacin layi ake bi. Excellency, akwai unguwar da za a yi layin dattijawa daban, layin mata daban, layin ƙananan yara daban, amma wallahi za ka iske mutum ya ɗauko gida ne duk shi ya bi layin maza, mata su bi layin mata, ɗaya su bi layin yara, kuma har gobe haka ake gwambada ma da yanzu wajen tattalin arziki. Lokacin za a ga ana ruwan sama ba mai hita layi don kai rasa abin buɗe baki, kuma just ƙosai ne da kunu. Da haka muna yabawa ga irin tallafin da kake bayarwa na ciyarwa da sauransu, amma da in akwai halin da za a ƙara gyara tattalin arzikinmu to a gyara. Sannan kuma mutane da ke cikin ni'yasu, musamman ma'aikata, ya excellency, ma'aikaci ya za a yi ci da kai ne balle ci da iyali ne balle ɗaya ne? Saboda Allah, mun san ba ku adda ƙasar duka ba, Allah ya ba ku. In akwai za ku yi da shi shugaba ya fahimta da cewa wallahi dai Najeriya hatta fara wacewa ana komawa Nijar. Da haka ne ya kamata a tallafa mana. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarinka, Allah ya zama jagorarka, kada Allah baka da dabararka. Ina so Malam Bello Mufti, bismillah. Ina gama, bismillah, zo mana, zo zo da Allah. Ai ne ba sako da so ka ce yes. Allah, bismillah. Energy.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Salamu alaikum. Da ce da
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko za ka zauna? Za ka zauna? To. A matso dai, ai aure ne.
أما بعد، mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, gwamnan Zamfara, mai daraja mataimakin gwamna, manyan shugabanni,
Akwai waya ƙasa.
SSG da Head of Service, da shugabanni masu girma na wannan mu'assasa wadda aka assasa da ikhlasi, mu'assasar Sheikh Muhammad Bala radiyallahu anhu wa rahmat radiyallahu anhu, wa nas'alu Allah ar-rahmata lahu rahmatan wasi'a.
Ga ta da wajenka.
Mai daraja gwamna, yau ga ka tare da masoyanka, masoya Annabi Muhammadu. So tari na sha matsa ma cewa mu zo Zawiya a lokacin da muke yaƙin neman kamfen. Duk sadda aka ce za a je wani wuri a yi sallar Juma'a, sai in ce a zo Zawiya, sai ka ce min za a je. To ni kuma sanin soyayyar da mutanen Zawiya suke maka Yasa nake kwaɗayin a zo zawiya, ba don ina ɗan zawiya ba, domin kaga kalar soyayyar da ake ma. Domin shi shugaba ana nuna masa soyayya ne ta gaskiya kamin ya samu mulki. To mutanen zawiya sun nuna ƙaunarsu da soyayyarsu domin sun maka addu'a wadda baka sani ba dare da rana. Wata rana sai mai girma gwamna ya ce min, kai Almufti, ni ma faɗan zawiya ne, ma'ana in daina matsa mashi, zawiya tana cikin zuciya ta. To kuma wannan ya tabbata kamar yadda shugaba mai girma dokta ya faɗa cewa mai girma gwamna ya ba da project na faɗaɗa zawiya domin ganin cewa an samu ilimi da sana'o'i a wannan mu'assasa, kuma ɗalibai ya zama sun dogara da kansu, wanda wannan project shine mafi girma cikin project ɗin da aka bayar. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda kake karrama al'ummar zawiya, Allah ya karrama ka. Yadda kake girmama su saboda ƙaunarsu da Annabi Muhammadu, Allah ya girmama ka, kuma Allah ya baka cikakken nasara a cikin mulkinka. Da wannan zan gabatar da mai girma gwamna domin ya yi jawabinsa na sharrafa wannan majalisi, da fatan Allah ya karɓi ibadanmu.
Bara ka ba kujera.
An bari na.
Na sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Yau a cikin wannan rana, a wannan wata mai ɗimbin albarka, Allah ya kawo mu wannan gida a wannan masallaci na Zawiya dan na yi mana murna dan na yi mana murna na wannan wata mai albarka, na kuma roƙi al'umma a kan a yi mana addu'a sanin irin matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha tamu, a wannan gari namu, na rashin tsaro da makamantansu. Kamar yadda dokta ya magana, Zawiya